Ita fitina da kake ganin ta lokacin da bata tashi ba ne ake gwada ƙarfi, amma da ta tashi ba maganan mai ƙarfi. Ita fitina kafin ta tashi ne ake tunanin ina da kaza, amma ba dole ba ne idan fitinar ta tashi kazan da kake jin kana da shi ya wanzu. Wani mai hikima ya ce alharbu awwalu ma takunu fatiyatan. Ita fitina da kake gani farkon farawar ta budurwa ce mai kyakkyawar kama, kowa ya ganta yana sha'awa. Wannan a farko kenan. Tas'a bi zinatiha li kulli jahulin, tana tafiya tana yauki, tana yanga, tana rangwada, amma ga wawa mara hankali mara tunani shi yake ganin zai kai, shi yake ganin za ta ci mai, amma ba haka ba ne. Duk mai tunani da hankali ya san cewa fitina kwantacciyar aba ce kuma tashin ta bala'i ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tare da kasantuwarsa jarumi uban jarumai, wanda ya fi kowa sadaukantaka a duniya, wanda ana wutar yaƙi sadaukai suna guduwa, a lokacin jarumtakarsa take bayyana. Sayyidina Ali ya ce kunna idza hamiyal watisu naluzu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da kuke ganin kuna faɗa mana na Musa daukai ne, jarumai ne, wallahi in wutar bala'i tai bala'i bayan manzo Allah muke dawowa mu koya. A lokacin yake fitowa yana kirari yana a nan nabiyyu la kadhib ana ibn Abdul Muttalib, ni ne annabin da ba ƙarya, ni ne dan gidan Abdul Muttalib. Tare da wannan jarumtakar da yake da ita, amma abin da yake cewa da mu shine la tatamannaw liqa al'adu was'alullaha al'afiya. Kada ku taba burin ai fitina, kada ku taba burin ai tashin hankali, ku ci gaba da roƙon Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya.